An haifi marigayi Sheikh Muhammad Nasir Kabara a shekarar 1912 a unguwar Guringawa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano. Shehin malamin ya taso a tsakanin unguwannin Kabara da Alfindiki, ya kuma fara neman ilimi tun yana ƙarami. Ya yi karatu a wajen Alƙali Ibrahim na Yakasai da Na'ibin Kano a unguwar Daneji da kuma Malam Mustapha da ke unguwar Kurawa. Marigayi Malam Nasir Kabara na cikin waɗanda suka ƙara sanya karsashin kishin addini ga matasa a wancan lokaci. Haka zalika, malamin ya rubuta ɗaruruwan littattafan addini cikin waƙe, kamar irin su littafin Ƙurɗabi, wanda ya zamo ɗaya daga cikin manhajar karantar da ɗalibai a makarantun Islamiyya a jihar Kano. Daga cikin waɗanda suka yi karatu a wajen marigayin akwai Alƙali Kuliya da Wazirin Kano marigayi Malam Isa Waziri. Haka ma marigayi Sheikh Abubakar Gumi ya yi karatu a wurinsa lokacin da yake makarantar koyon harshen Larabci ta Kano, wato SAS, da kuma Malam Sani Tofa, babban sakatare a hukumar shari'a ta jihar Kano.
Ba da wata magana cin kafu da wani cewa na kafiri yana sallah yana azumi na babu ra'ayi. In ka yadda haka shi ke maka yadda wannan ra'ayi an taho. Zan kai ziyara zuwa Kaduna, sami manyan musulunci nan, kuma za a yi kai ta gabas da sami manyan musulmai ɗan kwana can, kuma za a yi.
Sai ka gama Kano.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Da Lagos, je kuma Lagos ma, sannan kuma na gama zan zo nan Kano mu sake haɗuwa, haɗuwa wacce take ta kwanciyar hankali.
Marigayi Malam Nasir Kabara kenan wani lokaci cikin rayuwarsa da yake wa'azi ga musulmai game da haɗin kai. Tarihi ya nuna cewa marigayin na cikin waɗanda suka asasa makarantar firamaren addini ta farko wadda aka yi a Shahuci, daga baya kuma ya samar da ta ma'ahad a unguwar Gwale. Baya ga haka, marigayin ya ƙara samar da makarantar firamaren addini ta Turasu a unguwar Goron Dutse. To ko waɗanne abubuwa ne iyalai da al'umma ke tunawa game da marigayin? Sheikh Musa Alkasiyuni Sheikh Nasir Kabara guda ne cikin manyan 'ya'yan marigayin.
Abu na farko dai, irin yadda ya tafi da rayuwarsa baki ɗaya a ƙoƙarin yaɗa ilimi na addinin Musulunci da kuma turgaɗar ilimin addinin Musulunci, wanda su ne ilimin harshen Larabci. Abu na biyu wanda shi ma a fahimta ta da masoyi da miki zai shaidi Maulana Amir Jeshi, zazzafar ƙauna da soyayya ga Sayyidina Rasulullahi. Sannan yunƙurin da ya na ƙoƙarin haɗe kan al'ummar musulmi na ƙasar nan baki ɗaya.
A rana irin ta yau, 4 ga watan Oktoba na shekarar 1996 ne Allah ya karɓi ran marigayin, wanda ya rasu ya bar 'ya'ya 35, 14 maza da kuma 21 mata. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.